Sociologist, scientist, humanistic, duk an yi abin da za a yi. Ina sai ya zama kamar revolving door, da sun aikata su koma, su fita su shiga, revolving door. Sai suka zo wurin masu addini, Musulmi, Kirista, Yahudanci, Hindu, da waɗanda suka ce kwata-kwata ma ba Allah ɗin. Suka ba mu mu rinka zuwa prison duk sati ko so biyar, muna abin nan da su, kila sun canza. To Musulmai sai aka ba mu kwana 5 muna zuwa. To mu da zara mun tafi, kafin mu fara karatu, wallahi layin da ake yi ba karamin magana ba fa. Wani lokaci kawai sai na ji ina hawaye, ce Allahu akbar. Ba mu buɗe baki ba mun ce layi, suna karɓar musulunci. To Turawa masu aikin warder ɗin nan, kaga suna tsaye da bindiga nan da nan, suna haka, sun yi fushi ana karɓar addinin musulunci. Su rasa yanzu za su yi da kanmu. Aka zo aka rage mana kwana 5, mu Musulmai aka rage ya zama kwana 3. Wallahi kwana 3, kowa kwana 5. Muka yi petition, me yasa ake mana haka? Wai ai da zarar kun shigo prison kuna cause confusion. Da confusion ɗin nan shine ana musulunta. Ka ji fa wannan, wai ana. To wani bawan Allah Bature nan ɗinsa, yadda ƙasar irin police sai a bashi anini ɗaya ko anini biyu da shauransu. To shi su ɓangaren su gang abin nan ɗinsu, da zarar ka kashe mutum ɗaya sai a yi maka maki, a yanka ka, ka kashe mutum ɗaya kenan, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai a zo nan kuma. Wato the more you kill, the more it's like funky. It's like, "Man, what's up, man? I kill a lot of people." Kowa ana glorifying dinsa, wani abu ne na wani bajinta na wani abin nan. To kuma su rayuwarsu kenan. Wannan bawan Allah, sai wani bawan Allah ba Amurke baki yayi masa ko abin nan, ya bashi Qur'ani ya karanta, sai ya zo ya anshi musulunci. Yana karɓa sai daga hannunsa. Nace, "Me ke faruwa?" Wai shi ina da magana. Nace, "To bismillah." Wai yana son akwai sunan da yake buƙata shi a samar. Ce, "To bismillah, faɗa mu ji." Wai, "I want to be called Abdul Jihad." Na ce, "Kai, na ba zai yi ba. Abdulsalam, Abdul Mumin, Abdul kaza, amma dai Abdul Jihad, kada ka jawo mana magana cikin ƙasar nan. Ba wani zancen Abdul Jihad." Muka abin da dai muka lallaba shi, muka ba shi Abdulsalam, ya karɓa. Muka sa wannan suna Abdulsalam. Sai ya sake daga hannu, wai don ai ya kamata mu shiga gari mu rinka da'awa saboda mu ne, kaji fa, wai mu ne kan gaskiya da shauran. Ci a ba haka za a yi ba. Kasan garin nan akwai law, akwai law, komai daki daki ne, ba za mu iya mai irin wannan ba, a hankula a hankula. To wannan ina ɗaya daga cikin mutane yadda suke karɓar addinin musulunci. Mike Tyson ɗin nan, mai dambe ɗin nan, Indiana State Prison nan ya kai mu da'awa. Muna kaiwa gurin aka ce mana ai Mike Tyson iya cikin prison. Ce Mike Tyson na ke. Muka je muka a wannan, muka ce, "Mike, mun samu labarin ka musulunta, me ya an kai ne ka musulunta? Me ke faruwa?" Ba wallahi wani black American ya kawo min Qur'ani cikin Turanci ya karanta, ya ajiye kawai, sai manta da shi sati kaza. Amma daga baya da yake ba shi da komai sai lokaci, sai ya ɗauko ina karantawa karantawa, sai ya ga cewa kai, wannan maganganun nan, kai ina, sai ya je karɓi musulunci. Sunansa Abdul Malik. Sai ya ce mana abu ɗaya, wai shi bukatarsa baƙaƙen Amerika ɗin nan ba sa jin magana, shi ƙoƙari yake yi su je su yi wani laifi a gari a kama su a kawo su cikin prison, saboda a nan ne za su karɓi addinin musulunci. Kuma gaskiya ne, mafi yawancinsu suna karɓar Islama a cikin prison. Ai shi Tyson abin da ya faɗa mana, ya ce, "Look, Mr. Muhammad, I got money, I got houses, I got buildings, I got women, I got fat bank account, I got everything. I don't need no Islam. But when I came to jail, I've got nothing but time. It took me a few weeks to read the Quran. And right now, I'm a Muslim. Allahu Akbar."